Haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambayar farko na cewa, shin mutumin da ya ci haƙƙin jama'a sai kuma ya mutu ba tare da ya tuba ba, shin Allah zai gafarta masa? Mutum ya ci haƙƙin jama'a, idan an ci haƙƙin jama'a ko dai dukiyarsu ko jininsu ko mutuncinsu, yayin da ya zanto cewa saɓon da ka yi tsakaninka da Ubangiji ya shafi haƙƙin jama'a ne, to ko da ka tuba tsakaninka da Ubangiji, kafin Allah ya gafarta har sai ka nemi waɗanda ka cuta ɗin sun yafe maka. Idan sun yafe maka to shikenan, ko ka biya su idan dukiya ce, ko su yafe maka, ko ka bayar da kanka gare su idan mutunci ne dan ai maka haddi idan abin ana yin haddi, ko kuma ka nemi su yafe maka. Wannan shine abin da zai tsere da kai a gaban Ubangiji subhanahu wataala.
Na'am.
Amma idan ka yi rashin sa'a baka yi ɗaya daga cikin wannan ba, to ranar tashin kiyama za a ɗauka ne daga cikin ayyukanka na alkhairi, ladan sai a basu, kamar da manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, yace man kana indahu mazlimatun li akhihi min malin aw irdin falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la, wato duk wanda ya kasance akwai zalunci da ya zalunci dan uwansa na dukiya ko mutuncinsa, to ya nemi ya yafe masa tun a yau, tun kafin wata rana ta zo, ita ce ranar tashin kiyama, ranar da babu dinari babu dirhami, inna ma hiya alhasanatu wa sayiat. Abinda ake musaya da shi a wancan ranar ba kuɗi ba ne, ana musaya ne da munanan ayyuka da kyawawa. Idan ka zalunci mutum, to sai a ɗauki ladan ibadar ka sai a bashi a madadin abin da ka zalunce shi na dukiya ko mutuncinsa ko kuma abin da ya shafi jininsa. Har idan ya kasance baka da ayyuka na lada, to sai a ɗauko zunubinsa sai a ɗora maka. To wannan shine haɗarin da ke cikin zalunci. Da haka lalle masu zaluntar mutane su kula sosai ta wannan ɓangare, ko dai ka mayarwa da mutum abin da ka zalunta, ko kuma ka nemi ya yafe maka.
Na'am.
Wanda yake cewa sana'arsa shine yana da gida na nuna fina-finai da kuma kallon talabijin, ana kallon ƙwallo, to sai ya ji na yi hudubar juma'a na ce hakan bai dace ba. To yanzu shi ya gamsu da wannan, amma abin nufi zai iya sarrafa wannan kuɗin ta hanyar wata sana'a ta daban, jarin da yake yin waccan sana'ar da shi da. Shin ya halatta ya sarrafa shi wajen yin wata sana'a ta halal ko bai halatta ba?
Na'am.
Ya halatta. Ka komar da dukiyar wajen kiwo ko wajen noma ko wani abin na daban, tunda dukiya ce wadda take a garwaye. Dama can ai baka fara wannan gidan talabijin din ko gidan sinima ko gidan kallo na bidiyo ba sai da kake da wani jari na ƙasa da shi ka fara. Yanzu kuma ka samu kuɗi, sai ya zanto sun garwayu tsakanin halal da haram, baka iya rarrabe su. Sai Allah ya arzuta ka da tuba, ko musamman idan ya zanto kayi haka din a da baka tsammani, baka da masanar cewa hakan haramun ne, yanzu ka ji sai ka daina, shikenan wannan ta zama halal kanka, sai ka sarrafa shi zuwa wata hanya ta daban.
Na'am.
Amma wannan fatawa ba ta shafi wanda yau zai fara ba, wato ya ce bari ya fara in ya samu kuɗi da yawa, tunda abin yana kawo kuɗi, to daga baya sai ya tuba kuma sai ya juya da noma ko kiwo ko wani abu. Fatawa ta bata shafe ka ba.
Ƙwarai.
Shi ma wannan mai sana'a ta biyu abin da yake nunawa kenan cewa ya ji duk wa'azin da aka yi game da wannan, amma dai abin da yake fata yan uwa su taimaka shi da su taimaka masa da addu'a, Allah ya musanya masa da wata sana'a mafi alkhairi kuma ya daina wancan din. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa mafiya kyawu da sufofinsa na kamala, Ubangiji ta'ala ya arzuta ka da wata sana'ar kuma ya sa ka ka ji gamsuwa da ita kuma ya sanya maka albarka a ciki. Amma lalle ka gaggauta tuba. Daga lokacin da mutum ya gane kuransa, ƙoƙari yake ya gaggauta tuba dan saboda rai baya da tabbas.
Na'am.
Shi wannan mai tambayar yana magana cewa shin gaskiya ne cewa idan mutum ya yi aikin sabo a ƙasa mai tsarki za a ninninka masa zunubi sama da inda a nan gida Najeriya yayi? Idan an ce ƙasa mai tsarki, yawanci a magana ta yau ko yaren yau ya shafi ƙasar Saudiya gaba ɗaya. To amma ba wai duka ƙasar Saudiya ce take ansa sunan ƙasa mai tsarki ba, sai hurumin Makka da hurumin Madina, nan ne kawai yake ansa sunan ƙasa mai tsarki. Ba bambanci tsakanin Riyadh da Lagos da Abuja da Maiduguri da Kano.
Riyadh ba ta fi mu falala ba, ba fi ta falala ba a addinance, ina fata an fahimta. Amma Makka da Madina ta fi mu. Dai da an ce kasa mai tsarki yanzu daidai yake da kace mai Saudiya. To kaga Saudiya kuma ta shafi Riyadh, ta shafi waɗansu garurukan na daban irin su Unaiza, irin su Dammam, irin su Zaharan, irin su Buraida da yankuna daban-daban na ƙasar Saudiya. A gaskiya wannan yankuna guda biyu, Makka da Madina, hurumin Makka da na Madina, su ne suke da wannan darajar da kima. To kowanne akwai nassi a kai. A hurumin Makka akwai nassi na aya cikin suratul Hajj. Ubangiji ta'ala ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqihu min azabin alim. Dukkan mutumin da yayi niyyar aikata barna a wajen niyya kawai, ko da bai aikata ba, Allah ya ce nuzuqihu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai radadi.
Na'am.
To dangane da Madina kuwa, manzon Allah ya ce tun daga wuri kaza zuwa wuri kaza harami ne, ya iyakance su. Yace dan haka man ahdasa fil Madinati hadathan aw awa muhdithan fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina. Duk wanda ya farar da wani aikin barna a cikin Madina, shi ne ya fara yi aka gani aka yi koyi da shi, ya kawo bid'a ko wani aikin sako, aw awa muhdithan, ko ya bayar da mafaka ga mai yin aikin barna din, ma'ana ka bashi kariya, ka rufa masa asiri, ka suturce shi, ko kuma ka bashi gidan haya yana yin barna din. Maza Allah ce duk wanda ya ɗaya daga cikin wannan, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la'antar Allah da la'antar mala'iku da la'antar mutane gaba ɗaya ta tabbata a kansa. To kaga ko shakka babu akwai kausasa harshe ga mutumin da zai yi sabo a Makka da kuma wanda zai sabo a Madina sama da wanda ya yi a sauran garuruka daban na duniya.
Na'am.
Wannan biyar Allah tana magana ne kan cewa da yawa daga cikin mata da azumi idan sun zo wajen girki-girki sai su manta da sallah, ba sa yin sallar magariba sai can wajen ƙarfe 8, waɗansu ma sai 9, don sun gaji a kicin da kuma an sha ruwa, to kuma sai sallar ta gagara. Don haka a yi nasiha game da wannan. An tambayi manzon Allah cikin ayyuka na gari, sai ya lissafa yin sallah a lokacinta. Yin sallah a lokacinta yana daga cikin ayyuka na gari. Allah kuma ya ce fastabiqul khairati, wato ku yi rigegeniya wajen ayyukan alkhairi. Umumin wannan aya na nuna gaggauta sallah akan kari, kamar yadda dama daga cikin malamai na mazhabar Malikiya suka fassara ayar akan haka. Da haka bai dace ba ku yi jinkirin sallah. Da lokacin da duk aka ce an kira sallah lokacin ta yayi, to sai ku dakatar da abin da kuke yi, ku sha ruwa, sai kuma ku yi sallah, sannan sai ku karasa saura. Sannan kuma ai duk matar da za ta kai har magariba tana girki girki, ina jin ba ta fara da wuri ne. Irin matan nan ne masu kiya da rana sai ta bacci kamar Ashabul Kahfi, da kuma sai can gurin wajen ƙarfe 5:30 ta ce za ta fara girki girki, za ta yi salad, za ta yi zoɓo rodo, za ta lokaci ya kure miki dole. Amma idan kika fara kan kari tun ƙarfe 3, ke shiga kicin, ki wannan a natse, ki wannan a hankali, wanne ke bukatan jinkirtawa, wanne ne ke bukatan dab da shan ruwa, sai kiga kin kammala kayanki, har ma kin yi kwalliya kafin a sha ruwa din, kafin shi ya dawo daga masallaci ma ke kin yi kwalliya. To haka ake so. Amma kin zo a latti a makare, shi ma ba zai ji daɗin abin ba. Ke biki sallah ba, ke gaida ubangijinki, ke ko biki kammala abincin kin kawo masa kan kari ba. To neman yadda wa kike yi? Biki samu ta mijin ba, biki samu ta Ubangiji ba, to me zaki kenan?
Subhanallah.
Wannan duk abin da ya ja miki shine latti, ba kya farawa da wuri. Ina baki shawara ƙarfe 3 ki shiga kicin, in kin yi latti 3:30, amma ki bari 5, 5:30, to dole za ki yi latti.
Na'am.
Wannan mai tambaya wadda ita ce tambaya ta ƙarshe yana cewa dangane da sana'a ta yin internet cafe, wato mutum ya yi gida na internet, gida da zai ko shago da zai kama ya sanya computers daban-daban ya kuma hada da tauraron dan adam ta yadda idan mutum ya zo zai iya shiga internet ya aika da saƙonni ko ya shiga waɗansu website don ɗaukan waɗansu bayanai. Wannan ta zama sana'a a zamani na yau. Shin wannan sana'ar ta halatta ko bata halatta ba? Yace abin da yasa yayi wannan tambayar shine dan akwai website da dama waɗanda suke na barna ne, kuma waɗanda za su zo su shiga ba a sharɗanta musu cewa to fa ga wanda zaka buɗe, ga wanda ba za ka buɗe ba. To gaskiya wannan abin a duba ne. Na farko dai sana'a ce wadda a zamanance tana ɗaya daga cikin sana'o'in samun kuɗi, kuma samuwar ta ma yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna al'umma ta fara wayewa ta ci gaba. Rashin ta kuma na nuna al'umma tana baya har yanzu. Internet cafe a nan cikin Maiduguri zai kai nawa? Zai kai 10, zai kai 15, zai kai 20? A matakin Maiduguri ya kamata a ce an samu 100 ko 150.
Na'am.
Wato idan ka kalli ƙasa irin Sudan wanda ke tana daga cikin ƙasashe masu talauci, amma a birnin Khartoum ba za ka yi tafiya da ta kai wato mita 200 ba sai ka samu internet cafe a ko ina, gaba dama da hagu ɗinka.
Ko ina zaka shiga. To me bayanin halacci, ya halatta ko bai halatta ba? Yana daga cikin abin da na gani wanda ya bani sha'awa a Sudan. Masu wannan sana'ar waɗanda suke masu kishin musulunci, to sai ya kasance suna lura da dukkan wanda ya shiga, ba wai zuwa za su zauna akan kujerarka ba, amma akwai ƙwararren injiniya wanda ya shafi aikin kwamfuta wanda yake zaune da wata ƙatuwar kwamfuta, ita ce monitor. Duk wanda ya shiga kowane website ka shiga yana bin ka, yana kallon ka da kwamfutarsa. Da ka shiga inda bai halatta ba sai ya katse maka daga nan inda yake, ya katse.
Na'am.
Idan ka sake shiga ya katse, idan ka sake shiga ya katse, har ka zo ka nemi bayani me yasa kake ga, sai inda bai halatta ba ne ka shiga, shi yasa ya katse, shiga inda ya halatta zaka. To wannan ya ba da sha'awa ƙwarai da gaske, ya ba da sha'awa. To in ma a nan in wannan kimiyyar ta zo nan, wanda muna kyautar zan ta zo, to masu internet cafe sai su yi amfani da cikin. Idan wannan kimiyyar ta zo nan, idan wannan fasahar ta kwamfuta ta zo nan, ko shakka babu wannan na da kyau. Tunda mu ƙasar mu abu da take yanzu, ƙasar Saudiya akwai website da dama waɗanda an haramta su a ƙasar, ko ka so shiga ba za ka iya shiga ba. Ko da shi saba ɗinka an haramta masa yin amfani da su, ballantana ya baka su.
Na'am.
Za ka iya shiga na ilimi, na bincike, na menene, amma banda na batsa da na rashin mutunci da na kaza duk ba za ka iya shiga ba. To amma da yake abin yayi yawa, yaƙi ne gagarumi wanda ba wanda zai san shi sai wanda yake ta'amuli da shi. Idan yau suka rufe website guda 10 na barna, gobe sai a buɗe waɗansu 30 sababbi da wani suna da sabon adireshin da baka san su ba.
Kwarai.
Sai da ya kasance masu wannan barnan ma suna da wani code da suka bayar. Idan na faɗe shi yanzu barna ne, amma wani suna ne kawai suka bayar wanda ya ƙunshi baƙaƙe guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kawai idan ma baka san website ɗin barna ba, kawai da ka sa wannan baƙaƙen a jere ɗaya, biyu, uku, huɗu, kawai zai buɗe maka kawai. Sai wanda kake so, idan na namiji da namiji, idan na namiji da mace, idan na mace da mace, idan na namiji da kare, idan na mace da kariya da kare da waye, dan saboda dabbanci na Turai da Amerika.
Subhanallah.
To amma yanzu faɗin shi wannan sai ya zanto tallatawa ne. Allah rufa mana asiri. To da haka wannan sana'a ta halatta, amma idan zaka iya zama kana da control akan website din da za a shiga. Duk wanda zai shigo, ko dai ka ba da sanarwa katuwa a rubuce, a wannan internet cafe ba mu yadda da shiga dukkan wani website na barna ba, ko na zina, ko na fasikanci, ko na rashin mutunci. Ka ba da sanarwa, duk wanda ya shiga haramun, to wani ya zo ya shiga kaga shi kenan. Amma in kana da kimiyyar waccan da na faɗa wadda ake amfani da ita, to ka yi amfani da ita, shi yafi sauƙi dan ka tsare wato ainihin imanin mutane da tarbiyyarsu da kuma ɗabi'arsu. Allah fahimtar da ku.